Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 19. Gaskiya anty, yarana ba za su yi hakan ba. Ga su Asabe ba su yi musu komai ba sai ita da ko wata ba ta yi a gidan nan ba. Gaskiya anty, ki bar irin wannan maganar, kar su ji ma. Ta faɗa tana cika tana batsewa. Daman ta fi Hajiya Babba zafi da faɗa. Ni abin da nake tunawa shi ne yanda yarinyar nan ta bar gidan nan. In baki manta ba har kuka kika ce min tana yi don ta koma gidansu. Ƙilan a wannan lokacin akwai abin da suka yi mata. Yanayinta ya canza a lokacin. Hajiya Babba ta faɗa cikin sanyin murya. Ita ma Hajiya Ƙarama shiru ta yi tana tunanin maganar Hajiya Babba. Don ita ma sai lokacin ta tuna yadda Dija ta koma kafin a kai ta gida. Tana tuna ko abincin kirki ba ta ci. Ita ma ajiyar zuciya ta saki. Zai iya yiwuwa, ta faɗa cikin ranta tare da kallon Hajiya Babba da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgiza su a hankali. Sai kuma Salim ya faɗo mata a rai. Maybe Salim ne, Hajiya Ƙarama ta faɗa da sauri tana kallon Hajiya Babba. Hajiya Babba ɗaga kai ta yi ta kalle ta. Yes, maybe shi ne. Kin san na faɗa miki ya tambaye ni address ɗinta. Ƙilan shi ne sanadiyyar cikin. Hajiya Ƙarama ta faɗa da sauri. A hankali Hajiya Babba ta gyara zamanta. To in shi ne sai ta kira sunan Yazid? Ai sai ta ce Salim. Da sauri Hajiya Ƙarama ta ƙara katse ta da cewa, ai kin san yarinyar ba ta da wayo, sannan ba ta gane 'yan gidan nan sosai, kuma kin san Salim da Yazid suna yanayi, ta faɗa mata. Hajiya Babba dai baki ta saki tana kallon ta, ita ma ta yi tunanin hakan. Kina gani Salim zai iya aikata hakan? Hajiya Babba ta tambaye ta. Da sauri Hajiya Ƙarama ta ce, ai mutum bai gane halin yaran zamani. Dariya Hajiya Babba ta yi. Ashe kin san ba a rantsewa yaran zamani, amma kika rufe idanuwa kan yaran nan ba za su iya aikata hakan ba? Hajiya Babba ta faɗa cikin dariya. Ita ma Hajiya Ƙarama dariya ta yi. Ai dole, wa zai yarda a goga ma nashi? Kowace uwa ba za ta so a yi hakan ba, in ji Hajiya Ƙarama. Kin san wani abu? Hajiya Babba ta tambaye ta. Ina da tabbas ɗin fa ba su da laifi. Yanzu mu yi abin yi. Don duk faɗan nan da kika ga ina yi, deep down ina jin tausayin wannan yarinyar. Hajiya Ƙarama ta faɗa. Ni ai duk jikina ya yi sanyi. Ina tunano yaya mahaifiyar 'yar da ta zo da cikin shege za ta ji. Hajiya Babba ta faɗa kamar za ta yi kuka. Allah dai ya kare mana zuri'a, Hajiya Ƙarama ta faɗa sannan ta ce, yanzu mu yi abin yi. Kuma wallahi in nan gidan Salim ya yi wani abu da ita sai na ci ubanshi wallahi. Ta faɗa da serious. Ko dai mu kira shi nan mu tambaye shi? Hajiya Ƙarama ta tambayi Hajiya Babba. Gaskiya ba zan iya ba. Ina jin kunya. Kawai ki kira Yazid ki tambaye shi. In ya san da akwai wani abu da ya shiga tsakanin Dija da shi, don mostly ba su ɓoye wa junansu sirri, in ji Hajiya Babba. To hakan za a yi, Hajiya Ƙarama ta amsa mata. In ya shaida miki da akwai sai ki faɗa mishi yarinyar tana da ciki, daga nan sai mu san abin yi, in ji Hajiya Babba. To shi kenan, bari in kira shi, ta faɗa tana juyawa don ɗaukar wayarta, sai ta ga bai nan wajen. Ashe duk zaman da ta yi a nan babu waya kusa da ita, in ji Hajiya Ƙarama. Daman kin saba, na san yanzu miss call na can rututu, Hajiya Babba ta faɗa mata. Dariya ta yi sannan ta miƙe. Daman an fara kiran sallar azahar. Tun da Dija ta shiga mota take shashsheka, amma babu hawaye. Har wata mata da ke zaune kusa da ita ta tambaye ta matsalarta. Amsa mata da babu komai ta yi. To ki bar damun mu da hayaniya, matar ta faɗa wa Dija. Dija haɗa kai da kujerar gabanta ta yi tana tunanin sunan ƙauyen su Ammi. Ta fi minti 5 tana tunani sannan sunan wurin ya faɗo mata. Sai ta tuna tunda Amminta da kanta ta guje ta, ta san ko'ina ma gudunta za a dinga yi. Allah ka sa in mutu, ta faɗa cikin ranta. Wasu sababbin hawaye suna fitowa daga idanuwanta. Allah ka sa in yi haɗari in mutu. Ba na son duniyar, ta sake faɗa wa kanta. Wannan karon tana fashewa da kuka sosai. Wai ke lafiya kike mamu kuka cikin mota? Wanda ke zaune gabanta ya tambaye ta. Da sauri Dija ta share hawayenta amma hawayen ba su daina zubowa ba. Allah ya isa ba zan yafe ba mugu, ka sa Amma ta kore ni. Ta faɗa cikin ranta wasu hawayen na zubowa. Ita ba cikin jikinta ke damunta ba.
Korarta da Amma ta yi. Ta san ana cikin haihuwa, don ta sha ganin matan ƙauyensu da manyan ciki, daga baya a ce sun haihu. To a nata tunanin ba irin wannan cikin gare ta ba, don ita cikinta bai da girma, ba ta san nan da wata 4 da ko yarinya za ta keto ta fito jikinta ba. "Wallahi Garzali bai da mutunci," ta ji ɗaya daga cikin matan da ke zaune layin da take tana faɗi. Ina fa ya gan shi, yarinya da ciki amma ya sake ta, ko tausayinta bai ji ba. Yaran yanzu sun maida aure tamkar wasa, wata ta saki baki. Dija kasake ta yi tana sauraron su, daman ba ta manta hirar da suke yi da ƙawarta ba, inda take faɗa musu ana samun ciki in namiji ya saka wa mace abin fitsarin shi. Ta san saki don tana jin ana cewa aure ya ruguje tsakanin wasu. Shiru ta yi tana tunanin abin da za ta dinga faɗa wa mutane in an ganta, don gani take kowa na ganin tana da ciki, kuma za a dinga tambayar ta. "Ni ma saki na ya yi," ta faɗa thinking that cikin ranta ta faɗi hakan. Da sauri matan da ke gefenta suka kalle ta. "Innalillahi, kin ga irin abun ko? Yanzu wannan 'yar yarinyar har ta isa aure balle saki, gaskiya muna da matsala," matar ta faɗa kamar za ta yi kuka tana kallon Dija. Ɗan ajiyar zuciya Dija ta yi don gani take ana tausayinta, ta samu tudun dafawa kenan, tunda ta samu an tausaya mata. "Allah ya saka miki," ɗaya daga cikin matan ta faɗa. "Amin," ta faɗa a hankali. Har suka isa Jos Dija ba ta bar hawaye ba, kawai tunanin halin da za ta faɗa in har mutuwa bai ɗauke ta ba kawai take. Bus stop da ke cikin garin Jos motar ta faka, mutane suka fara fitowa. Dija zaune ta yi tana kallon mutane da ke kai kawo, sannan tana tuna lokacin da suke zuwa da Ammi. Ba ta manta irin murnar da suke muddin aka ce za su zo Jos, amma yau ga ta cikin Jos tana jiran mutuwarta. "Ki fito mana," ta ji wani yana cewa. Sai lokacin ta dawo hayyacinta. Jakarta da ke kan cinyarta ta ɗauko ta fito daga cikin motar ta shiga cikin park da ke ɗauke da mutane kala biyu. Kowa ta kanshi kawai yake. Gefe ɗaya ta samu ta zauna. Duk wanda ya ga 'yar beautiful yarinya zaune ɗauke da jaka kan ƙafarta sai ya juyo ya kalle ta sannan ya wuce. Irin tambayar da ake yi mata ya sa ta miƙe ta ɗauki jakarta tana zagaye park ɗin riƙe da jakarta. Mutane sai tambayar ta suke ko za ta hau mota, amma ko ɗaga kai ba ta yi balle ta amsa. Har ƙarfe 2 Yazid na kwance inda Mufida ta bar shi, da ƙyar ya samu ya yi sallar zuhur. Tunanin rayuwar duniya kawai yake. A hankali ya ɗauki wayar shi ya yi kiran lambar Mufida don ya ji in ta isa gida, amma ringing kawai yake babu response. Ajiye wayar ya yi. Bai fi minti 5 da ajiye wayar ba ta fara ringing. A hankali ya miƙa hannu daga inda yake kwance ya ɗauki wayar. Gani ya yi Small Mom, kawai tunanin sun samu labarin zuwan Mufida ya yi. Picking ya yi tare da sallama cikin sanyin murya. "Me ke damun ka?" Ta tambaye shi ba tare da ta amsa sallamar ba. Shiru ya yi, don ya lura har yanzu ba ta san abin da ke faruwa ba. "Ina tambayan ka, son," ta sake faɗa mishi. "I'm okay," ya amsa mata cikin sanyin murya. "Okay, ina Mufida?" ta tambaye shi. "Tana barci," ya yi mata ƙarya, don ko kaɗan bai son magana kuma ya san in ya faɗa mata gaskiyar inda take, to maganar ba ƙaramin tsawo zai yi ba. "Daman wata tambaya zan yi maka," ta faɗa a hankali. "To, Small Mom," ya amsa mata ba tare da ya yi tunanin wani abu ba. "Please ina son ka faɗa min, Salim ya taɓa faɗa maka da akwai abin da ya shiga tsakanin shi da wannan yarinyar da ya zo neman address ɗinta?" Da sauri Yazid ya miƙe zaune tare da cewa, "Wace yarinya?" Ya tambaye ta muryar shi na rawa. "Khadija." Jin sunan Khadija ya sa ya yi saurin miƙewa tsaye. "Me ya same ta?" Ya tambaye ta tension ɗin shi yana ƙaruwa cikin muryar shi wanda ya sa Hajiya ƙarama kallon wayar daga inda take zaune a bakin gadonta. "Ina tambayar ka kana tambaya ta? I said ya faɗa maka wani abu ya shiga tsakaninsu?" Ta sake tambayar shi. "Small Mom, ki faɗa min mana." "Wani abu kamar me?" Ya tambaye ta cikin tashin hankali. "Kai, me yasa kake yin haka ne?" Hajiya ta tambaye shi. "Ki faɗa min mana," ya faɗa cikin ɗaga murya, kamar wata age mate ɗin shi. Da sauri ya sake cewa, "Sorry Small Mom, please ban gane abin da kike nufi ba," ya faɗa yana calming kanshi. Hajiya ƙarama shiru tai tana tunanin abin da ke faruwa, don wannan muryar tashi da yanayin shi ya bayyana mata komai.
Small mom, please ki faɗa min, ya faɗa muryar shi na rawa. Da ƙyar Hajiya ta samu courage ɗin cewa, an kawo ta ɗazun tana da ciki. Jin ciki ya sa Yazid sakin wayar hannun shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga maimaitawa yana fashewa da kuka. Na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku, ya faɗa cikin matsanancin kuka. Hajiya ƙarama na sauraron duk abin da yake cewa. Ita ma da sauri ta miƙe zaune tana dafa ƙirjinta. Hello, ta dinga faɗa ko ta samu ya yi magana, amma sai kukan shi kawai ke tashi. Yazid zama ƙasa ya yi yana kuka, don a nashi tunanin wayar ta tsinke, bai yi tunanin tana ji ba. Da sauri ya goge hawayen fuskar shi ya ɗauki wayar don sake kiran Hajiya ƙarama, sai ya ga yana counting. Ya san babu zancen wani ɓoye-ɓoye don ƙarya ya ƙare. Please small mommy, ku riƙe ta, I'm coming, ya faɗa cikin kuka. Mene ne ya faru? Shi ne tambayar da Hajiya ƙarama ta yi mishi, amma ko kaɗan bai iya magana ba. Katse wayar ya yi kawai, ya maida buttons ɗin rigar shi ya fito daga cikin part ɗin shi. Da sauri ya ƙara komawa ya ɗauko car keys tare da kulle part ɗin, sannan ya hau lifta zuwa parking lot da suke ajiye car ɗinsu. Da sauri yake kamar zai tashi sama. Cikin mota ya shiga ya yi reverse ya fita daga gate ɗinsu. Wayar shi ne ya fara ringing. Ɗauka ya ga still Hajiya ƙarama ce. Kasa picking ya yi, sai hawaye yake yana tuƙi. Yau zai zama ranar kunya a gare shi. Yau su Sharif da Shahid da yake yi wa faɗa kan rashin jin su, za su ji ya yi wa mai aikinsu ciki. Ta yaya? Shi ne tambayar da ya yi wa kanshi yana hawaye, at the same time yana tuƙi da gudu. A ɓangaren Hajiya ƙarama kam kasa tsayawa ta yi ta koma ta zauna a hankali. Wannan abun to ta yaya ya faru? Shi ne tambayar da Hajiya ƙarama take yi wa kanta. At the same time wayarta kunnenta tana sauraron ringing da yake tana addu'ar Allah ya sa ya yi picking. Daman wannan yaron haka yake? Ta sake tambayar kanta. Ajiye wayar ta yi a hankali ta maida ƙafarta a kan gado, tare da harɗe hannuwanta kan ƙirjinta. Kawai sai hawaye suka taru a idanuwanta. Tana nan tana kare shi amma ashe ta yi kuskure. Babu wanda bai yin laifi. Subhanallahi, ta faɗa a hankali. Ina ma na sani. Yaya, I'm sorry, ta faɗa tana fashewa da kuka. Dija, I'm sorry, I'm so sorry. Na yarda da yaran nan so much, ta faɗa cikin kuka tamkar ɗanta ne ya aikata wannan abin kunyan. Daman haka take, tana son Yazid kamar ɗan cikinta, ba don komai ba sabida yana respect da addini. Tana son shi sosai don duk abin da ta nuna tana so to bai tsallakewa har sai ya yi mata. Tunanin Hajiya Babba ta yi. Ta faɗa cikin kuka rashin kunyar da ta yi wa 'yar uwarta. Ta faɗa cikin kuka tana tunanin halin da Hajiya Babba za ta shiga in ta samu labarin abin da ke faruwa, don ta san hakan zai jefa Hajiya Babba cikin matsanancin tashin hankali. Ko kaɗan ba ta ƙaunar tashin hankali, amma ga shi yanzu babban matsala zai yi knocking a ƙofarsu. Hawaye Hajiya ƙarama ta share. Allah ya sa mafarki nake. Allah ya sa ba haka ba ne. Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Wayarta ne ya ɗau ringing. A hankali ta ɗaga wayar kasancewar ringing ɗin Hajiya Babba daban. Daidaita muryarta ta yi sannan ta ce, "Anty, ya dai?" Ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke cikin ranta. "Ba ki shigo ba?" Ta faɗa cikin sanyin murya don sun saba always together. "Sallah na yi," ta faɗa mata a hankali. "To kin kira Yazid ɗin?" Ta tambaye ta. Shiru Hajiya ƙarama ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Hello, ko ba ki kira shi ba?" Ta sake tambayar ta. Da sauri Hajiya ƙarama ta ce, "Na kira shi, amma network ɗin shi bai da kyau. Zan sake kiran shi." Ta yi mata ƙarya. Ta ƙara da cewa, "Zan ɗan kwanta kaɗan." "Ok to daman ke na zauna jira, bari in kwanta ni ma. Amma please ki kira shi don ko kaɗan ba na son yin wannan discussion da shi." Ta faɗa a hankali. "To shi kenan," ta amsa mata. Sannan ta katse wayar ta ɗan jingina da filo tana tunanin abin yi. Yazid kam yana tuƙi yana kuka. Kafin ya iso garin Kano har idanuwan shi sun kumbura sun yi jajir. Haka fuskar shi ma ta yi ja sosai. Dab da sallar magariba ya yi hon a bakin gate ɗinsu. Har lokacin Hajiya ƙarama ba ta ƙara fitowa ba. Tana kwance tana sauraron zuwan shi. Tana jin hon a bakin gate ta yi saurin miƙewa. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.